Bismillahirrahmanirrahim. Goron Tula, littafi na biyu. Juyawa Mira ta yi ta kalli Sakina da ke bayanta. Suka tuntsire da dariya tare da cewa, "One week." Suna ɗaga kansu cikin shaƙiyanci. Shi ko Oga Landlord sai zara ido kawai yake. Gyara tsayuwar Mira ta yi, ta aza hannunta akan ƙyauren ɗakin. Kallon Oga Landlord ta yi da sexy eyes ɗin nan nata, ta ƙara lumshe su. "Really?" Ta faɗa tana ɗaga masa gira ɗaya. Suman tsaye landlord ya yi tare da haɗiyan yawu, je kake ƙut. Ƙara kwashewa da dariya suka yi. "Oga Landlord, ni dai one week na ce ka bani. Insha Allah I will make sure I pay the rent. Na gode." Mira ta faɗa tana murmushi. Sosa ƙeya landlord ya yi da yake bai san kunya ba. Sai cewa yayi, "Eh to, no problem Mira. Ka dai yi tunani, idan baka samu kuɗin ba, sai ka kira ni akan shawarar da na baka." Wani kallon raini Mira ta raka sa da shi da yake yana maganan ne yana tafiya. "Hey, na wawo," Esther maƙwabciyar ɗakin su Mira ta faɗa da yake tana ƙofar ɗaki tana tsintar wake. Daga ita sai bum short, kan nan nata ya ci attach, ga jikin nan nata two colour ya ci bleaching. Tsaki Sakina ta ja tare da faɗin, "Aikin kawai, munafukar banza." Ƙasa ƙasa tare da jan hannun Mira suka koma ciki tare da rufe ɗakin. Zaunawa suka yi suna dariya. "Wallahi Sakina, amai nake jin tun lokacin da Oga Landlord ya zo. Kin ji warin da yake? Wai a hakan don uwarsa zai ce wai na kwanta da shi." Da ya suka ƙara kwashewa da shi. A baki ko Mira, ina laifi daga ɗai kin yi kasuwa? Sakina ta faɗa cikin shaƙiyanci. "Ke, ba na son iskanci. Ke, me ya hana ki ki yarda?" Mira ta faɗa. "Yo ai ni ban da kayan daɗi irin naki Mira." "Kin ji munafukar Esther ko? Jiya mantawa na yi ban faɗa miki ba. Kwarton fa ya zo. Yana cikin ɗakin ma yanzu haka. Jiya cikin dare baki ji gurnani na tashi ba?" "Haba, ban ji ba wallahi," Mira ta faɗa cikin son jin gulma. Wallahi kin yi arziki. Kusan ƙarfe 2 na farka fitsari. Na ji wannan mugun abu, da ƙyar bacci ya ɗauke ni wuraren asuba. Shi yasa kika ga yau na makara sallah." Dariya Mira ta kwashe da ita har da riƙe ciki. "Ki ce an tada miki da arna. Ai ni wannan tsinannen gida wallahi dan ban da yanda zan yi ne. Ai da mun bar sa. Sakina, kwarata sun yawa a ciki. Ni har tsoron fita nake da maraice ko da ƙofar ɗaki ne. Ba mazan ba ba matan ba. Idan ka fito kamar a cinye ka. Shi yasa ban da abokin magana cikin gidan nan." Mira kenan. Sakina ta faɗa. "Wallahi kaɗan kika gani. In dai gidan nan ne haka suke. Ni da na daɗe a ciki, ni zan baki labarin su. Farkon zuwa na kafin na fara bin su jeji. Ina da Madam Luka ta gefen ɗakin iya Aminu?" "Eh," Mira ta bata amsa. "Idan na fara wanka a public toilet sai ki ga ta banko ƙofar idan ta kwatanci ba mutane. Ta sha yi ma haka ba adadi." "Ikon Allah," Mira ta faɗa. "Kuma da gangan?" Kina wasa wallahi. Duk kwarata ne fa mutanen gidan nan. Shi yasa kike ganin idan kika fita suke ji kamar su kamo ki, su kai ki ɗaki su ƙwaƙwale ki." Ta kwashe da dariya bayan ta kai ƙarshen maganarta. Allah ya kyauta. Bari na tashi na tafi wurin siyar da kayan nan na siyo mana abin da za mu dafa na kwana 2 na dawo." "To shikenan Mira, bara na mayar maki da wayar ki caji na gyara ɗakin kamun ki dawo." "To yayi." Fita ɗakin ta yi ta ja door ɗin sannan ta fara tafiya. Mutum huɗu ne a ɗan madaidaicin tsakar gidan. Da yake rana ce ƙarfe 12 yanzu duk mutanen gidan sun tafi sana'o'insu. Gidan babba ne sosai, yana da ɗaki 23. Kowane ɗaki single room ne. Duka gidan kuma ƙabilu ne, babu Hausawa sai su Mira. Abu ɗaya zai burge ka da mutanen gidan, akwai tsafta. Suna ƙoƙarin gyaran gidan sosai. Gidan zamani ne, suna da wuta, akwai borehole can gefen ɗakunansu.
Sola takan ba su ruwa duk bayan kwana 2. Amma fa mutanen gidan ba su da mutunci ko kaɗan, ga shegen kwartanci, ba mazan ba ba matan ba. "Sai kin dawo," Esther ta faɗa tana bin Mira da mayan kallo. Ko kallon ta Mira bata yi ba, ta ci gaba da tafiyarta kai a sunkuye har ta fita gidan. "Over sabi," Mansuru ya faɗa wanda yake can wurin borehole yana wanki. "Ina ruwanka sa ido?" Sunday ya faɗa shi kuma yana ƙoƙarin rufe ɗakinsa. "Ehen, Sunday, help me to ask him," Esther ta faɗa. Kin ɗauka irin ki ce ita ko?" Mansuru ya faɗa. "Ina kallace da ke ai. Ita ma ƙwaƙwalar ta kike so ki yi ko?" Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. "Eh. Ka saka lasifika ka bi lungu da saƙo na garin Lagos ka faɗa musu." "A'a Esther, abin bai kai can ba. Na gane saurayinki yana nan. Kina rage zafi ne shi yasa." Ha ha ha, suka kwashe da dariya. Daga Sunday ɗin har Tawa da ke zaune ƙofar ɗakinta. Na you sabi," Esther ta faɗa. Duk abin da suke faɗa Sakina na jin su. Ɓangaren Mira, tafe take kanta a sunkuye, da ƙyar take taka ƙafarta saboda idon mutanen anguwar tasu. Ba wai don tana jin kunyar su ba ne, a'a, saboda kawai ba ta son magana da kowa ne a cewarta. Ba ta son damuwa ko kaɗan. Anguwar cike take tab da jama'a. Kowa na sabgogin gabansa domin anguwar kasuwanci ce saboda suna bakin titi. Minti 5 ya kai ta inda za ta je. Ummu Ima na ganin ta ta washe baki. "Ah Mira, na you?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye domin tana zaune bakin shagonta. Magunguna ne take sayarwa da su egusi, su crayfish da sauransu. Ummu Ima bata dogara da sana'a ɗaya ba saboda ita ke ciyar da kanta da yaranta. Mijinta gareji yake aiki, kuɗinsa na ga 'yan mata da kuma giya. Kasancewar gidan haɗe yake da shago, ana iya bi ta shagon a shiga gidan, ya sa Momi Ima ta ƙwala wa Mary babbar 'yarta kira wacce take cikin gidan domin ta tsare mata kayanta. Ita kuma ta yi wa Mira magana suka shiga ciki don yin cinikin kayan. Bayan sun gama ne ta anshi kuɗinta ta yi wa Momi Ima sallama ta wuce kasuwa don yi musu cefane. A gaggauce ta dawo kasancewar magrib ya ƙaraso. Tana shiga zauren gidan babu abin da idonta suka ci karo da shi sai Tawa da wata yarinya wacce ba za ta wuce shekara 18 ba. Tawa ta haɗe ta da bango tana tsotsar nononta. Ita kuwa yarinyar babu abin da take sai nishi tana ƙara banƙaro mata ƙirji. Gaban Mira ne ya yi mummunan faɗuwa ganin wannan abun, take ta rufe idonta ta wuce su. Duk da Tawa ta ganta, hakan bai sa ta saki yarinyar ba. Illa ƙara ƙaimi ma da ta yi wurin yin abin da take. Suna a haka sai ga Sunday ya faɗo zauren ya yi naƙid da giya. Yana tafe yana angaje. Yana yin tozali da ƙananan nonuwan yarinyar ya ja wani irin nishi tare da ƙarasowa lokacin Tawa ta ware ƙafar yarinyar ta ɗage rigarta tana tsotse mata ɗan tsakarta. Babu abin da yarinyar ke yi sai kukan daɗi. Tana ƙara danna kan Tawa. Duk da Sunday na cikin maye, hakan bai hana shi ƙara gigicewa ba. Bai yi wata wata ba ya cafko nonon yarinyar ya fara murza. Burarsa kuwa sai zullo take. Tawa na ganin haka ta ji daɗi sosai domin dama Sunday ne target ɗinta a gidan saboda tana sha'awarsa, amma ya raina ta da yawa. Ta ƙasa ta ciro burarsa ta kai bakinta ta fara lasa. Ai wata kalar ƙara ya saki domin abin ya zo masa ba zata, ga maye ga daɗi. Wasa take da bolayensa tana sucking ɗin burarsa. Da ya ga yana shirin suma ya fisgo burarsa a bakin Tawa. Bai yi wata wata ba ya loma ta cikin gindin yarinyar nan a tsaye ya yi ta kai mata gwatso. Ramin dama a buɗe yake, shi yasa bai sha wahala ba. Ita kuwa yarinyar tsuntsu daga sama gasasshe sai nishi daɗi take.
Tawa kuma hankalinta ya tashi sosai ganin yadda Sanda yake cin yarinya. Wandon jeans ɗinta ta ɗebe ta fara caccakar kanta da yatsa, kasancewar duhu ya yi lokacin ba ta ganin su sosai. Jin nishin nasu ya yi yawa ne ya sa Mansuru shigowa don ya yi kallon bidiyo mai kala da 'yar fitilarsa, domin shi ma sun tsoma shi. Ganin Tawa a wannan halin ya sa shi zuwa da gudu, ba ramas ba komai ya faɗa mata, dama ga daga shi sai short. Ai tana jin bura a gindinta ta ƙara yin plain a ƙasa. A ƙasan Allah tana amsar saƙo. Duk suka cika gidan da ihu. Esther ma na jin su, ita da saurayinta hankalinsu ya tashi suka fara nasu ihu daɗi. Baiwa Allah Mira tana shiga ɗakin su ta faɗa kan katifa ta yi rubda ciki. Duk ta rufe idonta, babu abin da take gani sai yanda Tawa ke shan nonon yarinyar nan. Allah ya yi wa Mira sha'awa ta sababi kuma ba ta son aikata zina. Sakina da fitowarta wanka kenan ɗaure da towel da yake ta jiƙa mata sauran garin kwaki, ta yanka tumatir, suna da sauran ƙuli-ƙuli sai su ci cikin daren nan a cewarta. Ganin Mira a wannan halin ya sa ta saurin ƙarasowa tana tambayar ta lafiya. Bata gama rufe bakinta ba ta fara jiyo nishin mutanen gida suna sex, domin ita ba baƙuwar jin irin wannan yanayin ba ne. Take ta gano damuwar Mira ɗin, domin akwai wata rana cikin dare da ta ji tana ta nishi tana kallon BM, sai da ta kawo ta tashi ta yi wanka. Duk Sakina na jin ta amma bata nuna mata ta ji ba. To masu saurare, na zan dakata littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin labarin yadda zai kasance. Akwai fa cakwakiya a cikin littafin nan sosai ma. Ku dai kasance tare da ni, aminiyarku, wato 'yar amana. Zan kasance ina kawo muku wannan littafin lokaci zuwa lokaci. Taku dai ce har kullum, 'Yar Amana Novels.